Sabon.
Yanzu likita, me ake ciki?
Eh, a gaskiya yanzu ba mu da lokaci da za mu tsaya mana batawa. Don haka dole sai an mata CS.
Si me?
Za a yi mata aiki saboda ɗan da yake cikin ta kwanciyarsa ba ta yi daidai ba. Sannan ba ta da isasshen jini a jikinta, don haka ma jininta ya hau.
Dokta, a yi mata aikin kawai.
So abin da nake so da ku yanzu, za ku je reception, za ku biya ₦220,000. Daga nan sai ku zo ku saka hannu a yi mata aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kitse ma bai gama mata jiki ba.
So kake in tattala mata man gyaɗa a cikin jikinta?
La ilaha illallah.
Rayuwar ku a cikin al'umma sharri.
Ku ba dama ku bar mutum ya sha iska a garin nan ne. Ku ga fa Allah ya fa kuke fa Allah ka gane ai.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Gobir Audu na raga-raga za su yi ma sai ka gwammace ciki da karatu.
Wayannan fa.
Sabon dil ne. Za mu kai su ƙasar waje?
Bismillah.
Amma dai ba jini za a nema ba ko?
Bashi ko tara ko kuma takardar sammaci. Dan na ga kun yi tarko tarko.
Ke wace ce da zaki zo ki tsare mu da wannan tambayar?
Me zafi haka?
Gwara in koma inda na fito ko zuciyata ta samu kwanciyar hankali.
Ba zan yarda ku kashe mun ita ba. Kin ga hanya ku ce ki ban guri.
Ka koma ka kyala matan nan ta aikin ta. Yaya ne?